Gida kwance, sai 10 ta yi a fito a cika tituna.
Mita 93.1 a zangon FM.
Yayin da ake ci gaba da tunkarar zaɓukan shekarar 2023 wanda ke tafe cikin ƙalubale da dama da ke kawo cikas ga ci gaban zamantakewar al'ummar Najeriya, a kullum akasarin 'yan ƙasa na yanke ƙauna da yiwuwar samun gyara, daga masu gunaguni a gefe sai masu zargi da ɓatanci ga shugabanni ko magabata, sai kuma masu aibata ƙasarsu a kafafen sada zumunta. Ko mun manta cewa shugabanni tun daga kan zaɓaɓɓu da naɗaɗɗu su ma mutane ne, kuma daga cikinmu suka fito? Kila kafin su samu damar da suke kai suna da tunani irin namu. Kana yin zaɓe tun daga kan kansila har shugaban ƙasa? To me kake la'akari da shi wajen zaɓar shugaba? Da wace niyya ma kake yin zaɓe? Kana bin dokokin ƙasa da yin ɗa'a da kuma nuna kishin ƙasa? Kana yi wa shugabanni da ka zaɓa fatan alkhairi da addu'ar neman iyawa da jagorancin Ubangiji? Shin shugabanni ne suka lalace ko al'umma ce ta lalace? Wa muke jira ya gyara Najeriya? Magabata irin su Dr. Yusuf Maitama Sule, ɗan masanin Kano, tsohon jakadan Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ƙasarsu ta mori ƙuruciyarsu har ya koma ga mahaliccinsa, yana da wannan yaƙini.
Kuma ina fata matasa da dattijai na gari za su haɗu su kawo wannan canji wanda za a samu zaman lafiya, kuma za a iya yi cikin ikon Ubangiji.
Lallai akwai buƙatar a sake jan hankulan al'umma kan irin nauyin da ke kansu da kuma shugabannin al'umma kan irin nauyin shugabanci da ya rataya a wuyansu, duk da nufin inganta shugabanci na gari. Taron Ina Mafita a bana zai yi taza da tsifa a game da makomar Najeriya kan shugabanci, sannan da rawar da shugabanni da mabiya za su taka.
Mita 93.1 a zangon FM.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM, Wazobia FM da Arewa Rediyo mallakin hukuma ɗaya ne. Don haka Arewa Rediyo ba ta da wata nasaba ta mallaka da duk wata kafar yada labarai ta rediyo ko talabijin da sunanta yake kama da na Arewa Rediyo, kamar yadda wasu suke zato.
Mita 93.1 a zangon FM.
'Yancin ku ne san abubuwan da ke afkuwa a duniya. Arewa Rediyo.
Arewa Rediyo.
A ba ku tabbacin samun wannan 'yanci. Kai dai kasance da mita 93.1.
Arewa Rediyo.
Karfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a cikin labaran za ji cewa Gwamna Ganduje ya tabbatarwa da Bola Tinubu samun goyon bayan ƙungiyoyin ƙabilun mazauna jihar Kano. Gwamna Obaseki na jihar Edo ya ce Najeriya za ta dare muddin Bola Tinubu ya samu nasara a zaɓe mai zuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bawa waɗansu ministoci wa'adin kwanaki 90 da su fito da hanyoyin magance ambaliyar ruwa. Da ƙetare kuwa, za a tabbatar da Rishi Sunak a matsayin sabon Firaministan Burtaniya. To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana Talata 29 ga watan Rabiul Awwal shekara 1444 bayan hijira ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara, daidai kenan da 25 ga watan Oktoba na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya ce kalaman da ƙungiyoyin ƙabilu mazauna jihar ke yi ya nuna cewa Za su mara wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Tinubu baya a yunkurinsa na zama shugaban tarayyar ƙasar nan. Ganduje ya bayyana hakan ne a ranar Litinin yayin wata ganawa da ƙabilu daban-daban na ƙasar na mazauna Kano. Ya ce suna fatan samun irin cigaban da Lagos ta samu a faɗin ƙasar nan, a saboda haka ne suka ɗauki aniyar kaɗa ƙuri'arsu ga Bola Ahmed Tinubu. Shugabannin ƙabilu sun haɗa da Sarkin Ibo na jihar Kano Boniface Ibekwe da kuma Sarkin Yarbawa na jihar Kano Injiniya Murtala Alimi Osese, waɗanda suka yi alkawarin bada cikakken goyon bayan su. Ana sa jawabin ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ɗaukacin ƙabilun da ke jihar Kano da su mara masa baya domin samun nasarar da aka sanya a gaba.
To sai dai kuma wannan ikirari na samun goyon baya ya sha bamban da abin da yake gudana a cikin jihar Edo, inda aka bayyana cewa tabbas Najeriya za ta rabe idan har ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Bayanin hakan ya fito daga bakin gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki yayin da yake kaddamar da majalisar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP a matakin jihar Edo ranar Litinin. Ya ci dalilin da zai sa haka shine gwamnatin APC ta jefa ƙasar nan cikin tilin bashi, kuma a cewarsa bashin da ake bin Najeriya sai ya kai naira tiriliyan 60. A saboda haka ya ce bai kamata 'yan Najeriya sai kuskuren zaɓen Tinubu ba, inda ya yi ikirarin cewa jam'iyyar APC ta lalata ƙasar nan. Har kawo wannan lokaci dai ɓangaren Tinubu ba su kai gamar da martani kan wannan ikirari ba.
A nan ma dai har yanzu bata sauya zane ba dangane da rikicin cikin gida da yake cikin jam'iyyar PDP, inda gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya sake jaddada cewar ba zai yi wa Atiku Abubakar yaƙin neman zaɓe a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ba. Gwamna Wike ya bayyana hakan ne a ranar Litinin lokacin ƙaddamar da majalisar yaƙin neman zaɓe ta jihar Rivers a birnin Fatakwal. A cewarsa, tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya zaɓi wanda za su yi masa yaƙin neman zaɓe daga jiharsa ta Rivers ba tare da saninsa ba. Idan ba a manta ba, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Uche Secondus ya shiga takun saka da gwamna Wike tun a shekarar 2021, kuma a yanzu haka yana cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar.
To nan kuma kwamitin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa na jam'iyyar APC da PDP da kuma LP sun buƙaci a ƙara inganta masu matakan tsaro a wuraren da suke gudanar da yaƙin neman zaɓe. Da suke jawabi game da sanarwar da ofishin jakadancin ƙasar Amurka da Burtaniya suka fitar kan yiwuwar kai hari a wasu sassa na Najeriya, ƙungiyoyin sun faɗa manema labarai cewa akwai buƙatar a ƙara inganta masu matakan tsaro. Hakan dai ya biyo bayan yayin da jami'an 'yan sanda suka alkawarin ƙara tura jami'an tsaron su wurare na yaƙin neman zaɓe domin inganta sha'anin tsaro a faɗin Najeriya.
An dawo da harkokin koyo da koyarwa a jami'o'i da ke jihar Kano a ranar Litinin, bayan janye yajin aikin watanni 8 da ƙungiyar malaman jami'o ta ƙasa ta yi sakamakon rashin cika mata alƙawura da gwamnatin tarayya ta ɗaukar mata. Wakilinmu Victor Christopher, wanda ya kai ziyarar gani da ido jami'ar Bayero da ke nan Kano da kuma ta Yusuf Maitama Sule, ya bayyana mana cewa malamai na cikin ofisoshinsu a yayin da harkokin makarantu harabar makarantu suka kasance babu hada-hada sosai a cikinsu. Wasu daga cikin ɗaliban da aka zanta da su sun bayyana farin cikin su game da janye yajin aiki, sai dai kuma sun ce har yanzu ba san inda suka dosa ba, kasancewar har yanzu ba a fashar masa da jadawalin tsarin karatu da kuma na yin jarabawa ba.
Na ji daɗi, amma ban ma san lokacin da zan fara exam ɗin ba saboda ba yi meeting ba.
Ranar da za mu yi exam ne aka tafi wannan yajin aikin, amma alhamdulillah tunda mun dawo muna farin ciki sosai, kuma muna fata gwamnati za ta yi abin da ya dace mu ga cewa ba mu ƙara samun wannan matsalar ba, saboda idan muka ci gaba da samun matsalolin nan gaskiya karatun zai ya fita a kanmu. Ana dan cewa za a dawo, za a dawo, muna yin karatu kuma sannan yayan mu a gida suna encouraging din mu mai karatun saboda za a koma makarantar.
Abin da yake akwai shine yanzu muna jiran kalanda ta fito. Fitowar kalandar shine zai ba mu damar sanin ina ne muka fuskanta gaba.
A ranar Juma'a ne ƙungiyar ta ASUU ta umarci 'ya'yan ƙungiyar da su koma bakin aiki bayan da kotun ma'aikata ta ƙasa ya ba su umarnin su janye yajin aikin na watanni 8.
To a wani ɓangaren kuma rundunar tsaro ta Civil Defense ta hukunta jami'anta 31 sakamakon aikata waɗansu laifuka da suka hada da yin haɗin baki da karɓar na goro da ƙin zuwa wajen aiki da yin amfani da takardun kammala karatu na bogi da kuma yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa da sauran wasu laifuka. Babban kwamandan Dr. Ahmad Audi shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa Da kakakin Olusola Odumosu ya fitar ranar Litinin Abuja. Audi ya ce an sallami 15 daga cikinsu, sannan kuma an dakatar da guda bakwai, yayin da guda tara aka sa su kan matakin ritayar dole, sannan kuma daga cikinsu aka rage masa matsayi. Ya ƙara da cewa kwamitin ladabtarwa na hukumar ne ya amince da ɗaukar wannan mataki.
A jihar Kwara kuwa, ana zargin wasu 'yan sumoga da halaka wani jami'in hukumar kwastam a ranar Juma'a a yankin Igboho a lokacin da ke aikin sintiri a hanyar Sinau Kenu a ƙaramar hukumar Baruten da ke jihar. Kakakin hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa reshen jihar Kwara, Mr. Chado Zakari, shine ya bayyana hakan a birnin Ilorin a ranar Litinin, inda ya ce tun da farko jami'an da ke sintiri na hukumar sun kama buhunan shinkafa 40 da kuma jarkokin man fetur 30 da aka ɓoye a wani daji da ke kusa da titin Sinau Kano. Zakari ya ce daga ƙarshe waɗanda ake zargin masu fasa ƙauri ne suka yi kwanton ɓauna tare da yin harbe-harbe akan motar sintirin da ke jigilar kayayyakin da aka yi fasa ƙaurinsu zuwa ma'ajiyar gwamnati. Ya ce an yi jana'izar marigayin mai suna Sahid Aweda kamar yadda addinin Musulunci ya tanada, yayin da jami'ai uku da suka samu raunuka ke ci gaba da karɓar magani.
To, an buɗe ɗaukacin rassan a bankunan First Bank a can jihar Kogi a ranar Litinin kenan, bayan shafe tsawon wata ɗaya suna rufe sakamakon takaddamar biyan haraji. Idan ba manta ba, wata babbar kotu da ke zamanta.